A wurin Kirista ko su kaga ba musulmai bane, ba musulmai bane balle su san Mahadi, ko ba haka bane?
Ƙwarai.
Eh, ba su yarda da Mahadi ba, dan ba musulmai bane balle su yarda da Imam Mahadi. Amma sun san Isa na sabkowa, ko sun san Isa na zuwa. To a wurin Kirista kenan ni ne Isa, ko ba haka bane? Ni ne Isa a wurin Kirista, dan ba san Mahadi ba su. Eh, ba su yarda da musulunci balle su yarda da Mahadi. A wurin musulmi su ko wanda ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan faila ba, su ko sun san Imamu Mahadi. Duk musulmin duniya da an ce mai Imamu Mahadi almuntazar ya sani.
La shakka.
Ko su ko 'yan ɗariƙa Tijjaniya, 'yan faila, su suka san gausi. Kina waɗanga mukamai duka ni ne bisa gare su. Saƙo na zuwa ga al'umma su ba da gaskiya, ni ne gausin zamani ga yau, ni ne na kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na zo akwai aikin da aka bani wanda ya raba mutane, yadda kowane manzo ya zo to zai zo da abin da zai ƙara da mutane. Kowane wali ya zo zai zo da abin da zai ƙara da mutane. Na dai gaya muku babban aiki na la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kina duk musulmin duniya ya ji zakirai na sun shigo da la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah ya maulana rasulullah, sayyidina Muhammad rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Kira na zuwa ga al'umma kenan su yi imani da ni ne gausan zamani. Kira na zuwa ga al'umma ta duniya, ba ta nan Kano gaba ɗaya ba, ta duniya gaba ɗaya. Kuma na gayi in ka tarba ta intanet kana samu, ta talabijin, a waya, a memory, ko ina ka tarba za ka samu. Shekara 20 kenan yau da zuhuri. Na ce musu ni ne gausan zamani. Shine cikakken zuhuri da yanzu mutum ya ce shine gausan zamani. To an ji ni ina can Niger, kuma ina hitowa nan Najeriya, ina hita Benin, can Niger, kuma ina yawata sauran ƙasashe duka ina zuwa. To abin kira na zuwa ga mutane su yi imani ni ne gausan zamani. Kuma na zo da abu wanda yake ai tarbiyya a san Allah bayan zikirin Allah. Ma ma'anar la, kamar da mai Aisha da yake cewa ma ma'anar la, ana ta kiran la ilaha illallah wa la ilaha, wani ne ma'anar la ilaha illallah? Sai suka dan bada wai la khaliqa wala razika wala ma'budu ko wala huwa la mitu wa Allah shike kashe shi kira sifar shine wannan. Ai shi Allah ta fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanna kamin ku bauta min, a hadithul qudusi, don malamai sun san shi. Ku sanna kamin ku bauta min, idan ba ku sanni ba ya za ku bauta ta kamin.